Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da Amerika da sauransu. Masu kallon mu, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma Allah ya nufi mu da mu kawo muku wannan shiri a birnin Katsinan Dikko a nahiyar Najeriya. Za mu zanta da babban mai ba gwamnati shawara kan harkokin samar da ayyukan yi, musamman na wato matasa a jihar Katsina, wanda ake kira da Honorable Ya'u Ahmad Noah, wanda shi ne za mu zanta da shi a wannan zaure na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Sunana Honorable Ya'u Ahmad Noah, Special Advisor a ainihin wannan department na Employment Promotion, wato mai baiwa mai girma gwamnan jihar Katsina shawara akan samar da aikin yi ga matasa. To, alhamdulillahi, shi aikin wannan ofis shine ya nemo guraben ainihin ayyukan yi, ainihin kafinta, ainihin sana'o'i irin su walda, irin su da sana'o'i dai na hannu, domin matasa su samu aikin yi. Duk da cewa mutum ya yi makaranta, ainihin yana da kyau ko digiri nawa ka yi, a ce kai ma akwai wata sana'a ta hannu wadda ka iya, wadda in aiki bai samu ba za ka koma ka ci gaba da waccan sana'ar. Ta haka ma za ka ga ƙarshenta kai ma ka dawo kana ɗaukar wasu matasan, ainihin ka sama ma matasa aikin yi. Wannan shine abin da muka rasa a kusan arewacin Najeriya. Amma kudancin Najeriya, jihohin kudanci, za ka ga su da daɗewa ainihin sun ci gaba akan wannan. Takalma da ake kawo mana nan wurin, muna ganin kamar daga ƙasashen waje aka kawo su, ba daga ƙasashen waje aka kawo su ba. Ainihin a kudu ake yin su. Matasa ne irin matasanmu, ainihin sun samu injina na yin takalma, ainihin sannan a yi ta fitar da su ba ma cikin Najeriya ba, har ƙasashen waje ana fitar da su. Saboda haka wannan abu ne mai wanda wato ɗaya daga cikin aikin wannan department kenan. Na uku, akwai samar da ainihin abin da ake ce ma data bank ko kuma ƙididdiga ta matasa a faɗin jihar Katsina waɗanda ba su da aikin yi, wanda suka yi karatu amma suna zanne gida babu aikin yi. Sannan kuma na huɗu shine mai girma gwamna na iya ba mu aiki kowane iri ainihin don mu aiwatar da shi, domin ya cimma nasara a kan ainihin alƙawulan da ya ma jama'a lokacin kamfen da kuma ganin ainihin jihar Katsina ta ci gaba. So a taƙaice waɗannan su ne ayyukan wannan department namu.
To, ranka ya daɗe, da Allah ya kawo ku wannan ofis, da ina.
Ka fara, me ka iske ƙalubale, wani matakai ka ɗauka na gyara?
To, ainihin farko dai da muka zo, abin da ya shahi samar da guraben aikin yi ga matasan jihar Katsina, mun ɗora ne akan abin da muka tadda shugabannin wannan hukuma na baya sun tsaya a kai, muka ci gaba. Akwai recruitments da ake na soja, sojan ƙasa, sojan sama, aikin ɗan sanda, NDLEA, road safety, civil defense da sauran ayyuka na kaki, wanda dama shi wannan abu ne wanda ake yin shi a shekara duk bayan lokaci. A cikin wannan shekara har yanzu muna da ainihin wato ɗaukan aikin da za a yi a ɓangaren sojan ƙasa. Ina jin ma cikin wannan satin sun fitar da website wanda matasa masu sha'awa za su je su yi rijista domin a lokacin da za a neme su a yi masu jarabawa su ga sun shiga. Shi ma ɓangaren ɗan sanda ɗin muna sa ran kafin shekara ta ƙare za a yi, da sauran ainihin ayyuka na kaki. Ƙalubala duk inda ka sani ba inda ba za a samu wasu matsaloli wanda ake fuskanta ba. Musamman dai wannan lokacin matsalar ba ta wuce ta ainihin kuɗaɗe ba. Shi kuma wannan wani abu ne wanda gwamnatoci tun daga na gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi zuwa ƙananan hukumomi babu isassun kuɗaɗe da gwamnati ke buƙatar ta tafiyar da ayyukanta. Sannan kaman shi wannan data bank ɗin da na yi magana, na zo na tadda har yanzu kusan babu wannan, ba mu da data bank na matasa waɗanda ba su da aikin yi a faɗin jihar Katsina. Saboda a halin yanzu mun sa shi cikin budget namu na 2024, za mu zagaya ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina, mu tabbatar da mun ɗauko ƙididdiga da lissafi na matasa maza da mata marasa aikin yi domin amfanin gwamnati da amfanin hukumomi da kuma ainihin kamfanoni masu zaman kansu waɗanda za su so su zo jihar Katsina su zuba jari, amma suna buƙatar su gane ainihin akwai ainihin za su iya samun mutanen da za su ɗauka aiki a wannan kamfani nasu da ɓangaren da ainihin suka fuskanta. Saboda haka shi amfanin wannan data bank kenan insha Allah.
Akwai wasu ƙa'idoji da za a ce ita wannan ofis yana shimfiɗawa da dukkan mai sha'awar aikin kaki?
To, ƙa'idojin shine na farko dai dole mutum ya kasance ɗan jihar Katsina. Saboda amfaninmu kenan duk sanda za a ɗauki aiki mu shiga mu tabbatar da cewa gurabun da aka ware ma jihar Katsina wasu ba su fito daga wasu jihohi su tsallako su zo su yi amfani da gurabenmu ba. Saboda haka abu na ɗaya kenan, wajibi ne mutum ya zama ɗan jihar Katsina ta hanyar indigene nashi na ƙaramar hukumar shi, kuma wajibi ne ya sai ainihin ya zo ya biya a bashi indigene na jihar Katsina bayan an tantance cewa lallai shi ɗan jihar Katsina ne. Sannan na biyu, ƙa'idan ya danganta ga ƙa'idar da su hukumar da za ta ɗau aikin ita kuma ta gindaya. Shi ma duk ƙa'idar da suka gindaya mu ma ita kanta za mu tsaya. Ɗan shekara nawa ake buƙata, mai takarda iri kaza da sauran ƙa'idoji da suke sanyawa. Sannan kuma ana duba ainihin ƙa'ida na cewa mutum yana da cikakken lafiya, wato medical fitness. Sannan ainihin ana duba cewa kuma baya shaye-shaye, mai hankali ne, mai natsuwa ne, zai yi biyayya a kan aikin da aka ɗauke shi. To da waɗannan ƙa'idojin duka ainihin su ne waɗanda ake dubawa wajen ganin matashi wanda ya zo neman ainihin samun aiki ta hanyar wannan hukuma tamu.
To ba ga shigo ka ofis ɗin akwai wasu wuraren da ka ziyarta domin samun haɗaka da yadda za a yi haƙa ta cimma ruwa bisa ga dalilin kafa ofis ɗin?
To, hakika ainihin bayan da na shigo ofis, na ɗan ziyarci wurare kaɗan. Na je Federal Medical Center saboda su ma wata hukuma ce, wata asibiti ce mai zaman kanta ta gwamnatin tarayya, kuma wadda ita ma ta ƙarƙashinta ana ɗauka aikace-aikace. Na je muka gana da daraktocin wurin akan samun haɗin gwiwa, ainihin mu ga cewa mun yi aiki tare domin amfanin matasan jihar Katsina da kuma ci gaban jihar Katsina. Hakanan akwai NDE, wato hukumar samar da aikin yi ta gwamnatin tarayya. Ita ma na je, daraktan ta shi ma mun yi zama ainihin akan yadda za a haɗa gwiwa da ainihin domin a ga cewa an yi aiki tare, saboda kusan aikinmu yana tafiya kafaɗa da kafaɗa. Su suna ma gwamnatin tarayya aiki, mu kuma muna ma jiha aiki. Saboda haka aikinmu akwai dangantaka tsakaninmu da su ƙwarai. Kuma wasu hukumomin ma sun zo nan, wasu kuma sun rubuto irin na neman haɗin gwiwa tsakaninmu da su. Kuma da yardar Allah muna da niyyar za mu kewaya sosai har makarantu, manyan makarantu na jihar Katsina, waɗanda suke ɗaukan matasa aikin yi, domin mu yi zama mu ainihin ji, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin gudanar da wannan aiki namu, insha Allah.
Ranka ya daɗe, wannan hukuma tana shige da fice wajen ganin cewa ta kawo wato inganci wajen tantance su kansu ɗalibai, ma'aikatan da ake ɗauka, imma 'yan sanda ko sojoji, ya zama cewa 'yan asalin jihar Katsina ne kamar yadda ka faɗa. Amma wani lokaci akan samu matsaloli idan yaran sun tafi inda sansanin da ake horar da su, yaro sai ya samu matsala kuma daga bayan an tantance shi. Ko za ka iya tuna menene ke faruwa?
To, insha Allahu, haka yadda ka faɗi tana faruwa. Sai dai mu a tsarin da muke son mu ci gaba da aiki da shi shine tun daga lokacin da yaro ya aka yi advertisement, wato aka yaɗa a kafafen yaɗa labarai cewa za a ɗauki aiki ko kuma za a ba da admission a wata hukuma ta gwamnatin tarayya ko makaranta, to za mu ci gaba da shiga ciki don mu tabbatar da cewa inda matasanmu na jihar Katsina ke da matsala mun magance ta. Idan ma sun tafi camp ɗin wajen training, ba ƙyale su za mu yi ba, za mu bi su. Saboda haka za mu yi ta bin su, wanda ke da matsala wadda ba ta hi ƙarhin mu ba mu ga mun maganinta, kuma mu tabbatar da cewa yaron bai rasa wannan damar ba. Saboda akan samu wani lokacin wasu, to mun yi nasara akan aikin da mai girma gwamna ya sanya mu, insha Allah.
To, menene taɓin allin ka ga mai girma gwamna kwana 100 da ya yi a bisa karagar mulkin gwamnan jihar Katsina?
To, alhamdulillahi, kusan kwana 100 na mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, tsakani da Allah ga duk ɗan jihar Katsina, kusan mu mukan ɗauke ta ma kamar shekara 100 ne. Saboda abubuwan da mai girma gwamna ya shimfiɗa cikin wannan kwana 100n, abubuwa ne waɗanda tasirinsu muna ganin sai an kai shekara 100 suna tasiri. Kuma tsakani da Allah an yi abubuwa waɗanda ba a taɓa tunani ba. Muna ganin wannan gwamnati ta zo, za ta kawo ci gaba a jihar Katsina, za ta kafa tarihi, kuma mu muna alfahari da cewa muna tare da ita a cikin wannan tarihi da za a kafa a jihar Katsina. Na farko, idan ka kalli ainihin ɓangaren tsaro, cikin kwana 100n nan mai girma gwamna ya ɗauki mataki wanda yake a halin yanzu, ni na fito daga ƙaramar hukumar da ke fama da matsalar rashin tsaro, Ɗandume. Ina tabbatar maka da cewa ni dai kusan cikin shekara 2, cikin satin nan guda biyu da suka wuce, kusan ba mu taɓa samun ainihin zaman lahiya irin wannan ba. Saboda a kusan cikin sati biyun nan a faɗin ƙaramar hukumar Ɗandume kusan ba inda aka je aka ɗauki wani. Waɗanda ma aka ɗauka wasu suna ta dawowa gida. Kuma mutane tun daga lokacin da rana za ta faɗi har gari ya waye baka ji an ce an je can wajen ba. Wannan kuma ya biyo baya ne Na irin matakai da mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauka na samar da ainihin abubuwan tsaro, kayan aiki na tsaro domin kare al'umma. An ba 'yan ƙungiyar sintiri ainihin kayan da za su kare jama'a. Sannan ga waɗancan matasan da aka ɗauko daga ƙananan hukumomi takwas ana ba su horo, wanda ni ƙaramar hukuma ta tana daga ciki. Ainihin za a ba su duka kayan aikin da suke buƙata. Mai girma gwamna ya hidda kuɗi sama da biliyan kusan 8 domin samar da ainihin motoci duka da kayayyaki da ake buƙata na samar da tsaro ainihin a jihar Katsina. So wannan ba a taɓa yin wannan ba, kuma abu ne wanda mai girma gwamna ya cancanci jinjina da ainihin yabo. Idan ka duba fannin tallafi da aka yi ma mutane, kusan tallafin nan ya kai ko'ina, an raba shi a matakin jiha, an raba shi a matakin ƙaramar hukuma, matakin wata-watai. Yanzu haka an fara raba tallafe-tallafen nan a matakin akwatuna. Wasu wuraren sun raba, wasu wuraren kuma kayan bai riga ya iso ballantana a raba. An taimaki jama'a kuma a lokacin da jama'a ke buƙatar wannan tallafi. Sannan mai girma gwamna ya ɗora a kan ayyukan alheri da ainihin gwamnonin da suka gabata na jihar Katsina suka tsaya. Mai girma gwamna yanzu haka wannan bajet ɗin na 2024, in ka duba shi za ka ga akwai kammala aikace-aikace wanda tsohon gwamnati ta fara. Saboda haka ana consolidating na ainihin abin da abubuwa na alheri da tsohon gwamnati ta yi, daga nan kuma ainihin a ɗora bisa. Saboda haka wannan abun alfahari ne. Kuma idan ka kalli wani ɓangare ma na zamantakewa, kusan ni tsakanin da Allah tun da nake kusan ban taɓa ganin gwamna na zagaya ainihin ƙananan hukumomi domin ya taya mutane ta'aziyya wasu manya-manyan mutane da suka rasu a kowace ƙaramar hukuma. Ko shekaran jiya mai girma gwamna ya tai Kafur, ya tai Kafur, ya je Kuringafa, ya je wani ƙauye inda nan ma aka yi rasuwa. Sati 2 da suka gabata mai girma gwamna ya je Ɗandume Local Government, ya je ta'aziyyar mutum biyu da suka rasu, wata tsohuwa da kuma wani matashi. Saboda haka wannan abun kusan tsakanin da Allah dai mu ba mu taɓa ganin gwamna wanda ke aiwatar da irin wannan ba. Sannan a nan cikin garuruwa mun ga yadda gwamna yake fita da kanshi, ainihin ana farautar ƙauraye, wato masu tada hankalin mutane, masu dace hannun mutane su anshe masu waya da sauran ta'addanci da ake yi. Saboda haka tsakanin da Allah gwamna mu kan sai dai addu'a, Allah ya yi masa jagora, Allah ya ƙara mashi lafiya da ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya taimake shi kuma ya taimaki jihar Katsina.
To, wace godiya da kuma kira ko shawara ake nema ga al'ummar jihar Katsina ba ka haɗin kai da goyon baya bisa kamar yadda Allah ya ba?
Muna kira ga al'ummar jihar Katsina, musamman matasa, da su ba mu goyon baya wajen cimma wannan aiki na wannan department, wato employment promotion, saboda da su muke kansu muke aiki, kamar yadda yake ainihin wato ƙuduri ne na mai girma gwamna wanda ya yi da alƙawula da ya yi lokacin da ya zagaya neman ƙuri'ar jama'a na ganin an sama matasa aikin yi. Saboda haka muna roƙon matasa, ainihin kafinta, ainihin sana'o'i irin su walda, irin su da sana'o'i dai na hannu, domin matasa su samu aikin yi. Duk da cewa mutum ya yi makaranta, ainihin yana da kyau ko digiri nawa ka yi, a ce kai ma akwai wata sana'a ta hannu wadda ka iya, wadda in aiki bai samu ba za ka koma ka ci gaba da waccan sana'ar. Ta haka ma za ka ga ƙarshen ta kai ma ka dawo kana ɗaukar wasu matasan, ainihin ka sama ma matasa aikin yi. Wannan shine abin da muka rasa a kusan arewacin Najeriya. Amma kudancin Najeriya, jihohin kudanci, za ka ga su da daɗewa ainihin sun ci gaba akan wannan.
Takalma da ake kawo mana nan wurin, muna ganin kamar daga ƙasashen waje aka kawo su, ba daga ƙasashen waje aka kawo su ba. Ainihin a kudu ake yin su. Matasa ne irin matasanmu, ainihin sun samu injina na yin takalma, ainihin sannan a yi ta fitar da su ba ma cikin Najeriya ba, har ƙasashen waje ana fitar da su. Saboda haka wannan abu ne mai wanda wato ɗaya daga cikin aikin wannan department kenan. Na uku, akwai samar da ainihin abin da ake ce ma data bank ko kuma ƙididdiga ta matasa a faɗin jihar Katsina waɗanda ba su da aikin yi, wanda suka yi karatu amma suna zanne gida babu aikin yi. Sannan kuma na huɗu shine mai girma gwamna na iya ba mu aiki kowane iri ainihin don mu aiwatar da shi, domin ya cimma nasara a kan ainihin alƙawulan da ya ma jama'a lokacin kamfen da kuma ganin ainihin jihar Katsina ta ci gaba. So a taƙaice waɗannan su ne ayyukan wannan department namu.
To ranka ya daɗe, da Allah ya kawo ka wannan ofis, da ina ka fara, me ka iske ƙalubale, wane matakai ka ɗauka na gyara?
To, ainihin farko dai da muka zo, abin da ya shahi samar da guraben aikin yi ga matasan jihar Katsina, mun ɗora ne akan abin da muka tadda shugabannin wannan hukuma na baya sun tsaya a kai, muka ci gaba. Akwai recruitments da ake na soja, sojan ƙasa, sojan sama, aikin ɗan sanda, NDLEA, Road safety, civil defense da sauran ayyuka na kaki. Wanda dama shi wannan abu ne wanda ake yin shi a shekara duk bayan lokaci. A cikin wannan shekara har yanzu muna da ainihin wato ɗaukan aikin da za a yi a ɓangaren sojan ƙasa. Ina jin ma cikin wannan satin sun fitar da website wanda matasa masu sha'awa za su je su yi rijista domin a lokacin da za a neme su a yi masu jarabawa su ga sun shiga. Shi ma ɓangaren ɗan sanda ɗin muna sa ran kafin shekara ta ƙare za a yi, da sauran ainihin ayyuka na kaki. Ƙalubala duk inda ka sani ba inda ba za a samu wasu matsaloli wanda ake fuskanta ba. Musamman dai wannan lokacin matsalar ba ta wuce ta ainihin kuɗaɗe ba. Shi kuma wannan wani abu ne wanda gwamnatoci tun daga na gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jihohi zuwa ƙananan hukumomi babu isassun kuɗaɗe da gwamnati ke buƙatar ta tafiyar da ayyukanta. Sannan kaman shi wannan data bank ɗin da na yi magana, na zo na tadda har yanzu kusan babu wannan, ba mu da data bank na matasa waɗanda ba su da aikin yi a faɗin jihar Katsina. Saboda a halin yanzu mun sa shi cikin budget namu na 2024, za mu zagaya ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina, mu tabbatar da mun ɗauko ƙididdiga da lissafi na matasa maza da mata marasa aikin yi domin amfanin gwamnati da amfanin hukumomi da kuma ainihin kamfanoni masu zaman kansu waɗanda za su so su zo jihar Katsina su zuba jari, amma suna buƙatar su gane ainihin akwai ainihin za su iya samun mutanen da za su ɗauka aiki a wannan kamfani nasu da ɓangaren da ainihin suka fuskanta. Saboda haka shi amfanin wannan data bank kenan insha Allah.
Akwai wasu ƙa'idoji da za a ce ita wannan ofis yana shimfiɗawa da dukkan mai sha'awar aikin kaki?
To, ƙa'idojin shine na farko dai dole mutum ya kasance ɗan jihar Katsina. Saboda amfaninmu kenan duk sanda za a ɗauki aiki mu shiga mu tabbatar da cewa gurabun da aka ware ma jihar Katsina wasu ba su fito daga wasu jihohi su tsallako su zo su yi amfani da gurabenmu ba. Saboda haka abu na ɗaya kenan, wajibi ne mutum ya zama ɗan jihar Katsina ta hanyar indigene nashi na ƙaramar hukumar shi, kuma wajibi ne ya sai ainihin Ya zo ya biya a bashi indigene na jihar Katsina bayan an tantance cewa lallai shi ɗan jihar Katsina ne. Sannan na biyu, ƙa'idan ya danganta ga ƙa'idar da su hukumar da za ta ɗau aikin ita kuma ta gindaya. Shi ma duk ƙa'idar da suka gindaya, mu ma ita kanta za mu tsaya. Ɗan shekara nawa ake buƙata, mai takarda iri kaza da sauran ƙa'idoji da suke sanyawa. Sannan kuma ana duba ainihin ƙa'ida na cewa mutum yana da cikakken lafiya, wato medical fitness. Sannan ainihin ana duba cewa kuma baya shaye-shaye, mai hankali ne, mai natsuwa ne, zai yi biyayya a kan aikin da aka ɗauke shi. To da waɗannan ƙa'idojin duka ainihin su ne waɗanda ake dubawa wajen ganin matashi wanda ya zo neman ainihin samun aiki ta hanyar wannan hukuma tamu.
To baya ga shigowarka ofis ɗin nan, akwai wasu wuraren da ka ziyarta domin samun haɗaka da yadda za a yi haɗaka ta cimma ruwa bisa ga dalilin kafa ofis ɗin?
To haƙiƙa ainihin bayan da na shigo ofis, na ɗan ziyarci wurare kaɗan. Na je Federal Medical Center saboda su ma wata hukuma ce, wata asibiti ce mai zaman kanta ta gwamnatin tarayya, kuma wadda ita ma ta ƙarƙashinta ana ɗauka aikace-aikace. Na je muka gana da daraktocin wurin akan samun haɗin gwiwa, ainihin mu ga cewa mun yi aiki tare domin amfanin matasan jihar Katsina da kuma ci gaban jihar Katsina. Hakanan akwai NDE, wato hukumar samar da aikin yi ta gwamnatin tarayya. Ita ma na je, daraktan ta shi ma mun yi zama ainihin akan yadda za a haɗa gwiwa da ainihin domin a ga cewa an yi aiki tare, saboda kusan aikinmu yana tafiya kafaɗa da kafaɗa. Su suna ma gwamnatin tarayya aiki, mu kuma muna ma jiha aiki. Saboda haka aikinmu akwai dangantaka tsakaninmu da su ƙwarai. Kuma wasu hukumomin ma sun zo nan, wasu kuma sun rubuto irin na neman haɗin gwiwa tsakaninmu da su. Kuma da yardar Allah muna da niyyar za mu kewaya sosai har makarantu, manyan makarantu na jihar Katsina, waɗanda suke ɗaukan matasa aikin yi, domin mu yi zama mu ainihin ji, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin gudanar da wannan aiki namu, insha Allah.
Ranka ya daɗe, wannan hukuma tana shige da fice wajen ganin cewa ta kawo wato inganci wajen tantance su kansu ɗalibai, ma'aikatan da ake ɗauka, imma 'yan sanda ko sojoji, ya zama cewa 'yan asalin jihar Katsina ne kamar yadda ka faɗa. Amma wani lokaci akan samu matsaloli idan yaran sun tafi inda sansanin da ake horar da su, yaro sai ya samu matsala kuma daga bayan an tantance shi. Ko za ka iya tuna menene ke faruwa?
To, insha Allahu, haka yadda ka faɗi tana faruwa. Sai dai mu a tsarin da muke son mu ci gaba da aiki da shi shine tun daga lokacin da yaro ya aka yi advertisement, wato aka yaɗa a kafafen yaɗa labarai cewa za a ɗauki aiki ko kuma za a ba da admission a wata hukuma ta gwamnatin tarayya ko makaranta, to za mu ci gaba da shiga ciki don mu tabbatar da cewa inda matasanmu na jihar Katsina ke da matsala mun magance ta. Idan ma sun tafi camp ɗin wajen training, ba ƙyale su za mu yi ba, za mu bi su. Saboda haka za mu yi ta bin su, wanda ke da matsala wadda ba ta fi ƙarfinmu ba mu ga mun maganinta, kuma mu tabbatar da cewa yaron bai rasa wannan damar ba.
To masu kallon mu, tsawon tattaunawa kenan muka yi da SA mai ba gwamna shawara akan harkokin samar da ayyukan yi a jihar Katsina. Masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri.
Zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan.